Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ku da zuwa AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Ha, kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Insha Allah yau zan muku a bidiyo akan ya ake muna samun kuɗi a online, kuma ya ake ana ainihin harkar cryptocurrency. So tari muna yin bidiyo, idan muka sai ka ji mutane sun ce a ba su fahimta ba, ko kuma a su an riga an wuce su. To insha Allah na kirkira muku wani ainihin courses mai suna Cryptocurrency Beginners. Wannan group za mu yi shi a YouTube, amma a YouTube za mu dinga aiwatar da shi. So za mu dinga yi group din, misali za mun yi shi a YouTube, to za mu dinga kawo muku shi a Telegram group, saboda idan mun ce za mu yi shi a WhatsApp ba za mu wuce mutum 100 ba. Kaga Telegram za mu iya kai ko 20,000 ne. Insha Allah kamar ga cikin wannan bidiyon ba, ina roƙon ku da ido wanda ya zo farkon zuwa channel ɗin nan ba, roƙon sa nake da ya mana subscribing, sannan ya mana share din wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Insha Allah a cikin wannan bidiyon ba zan koya maka yadda zaka yi ka sayo cryptocurrency, ka samu kuɗi, ka ci riba kamar yadda muka yi muka so muka samu. Musamman bari in baka wani abin da baka sani ba. Mutane suna ta tambaya na ya abun yake kasancewa, ya abu yake kasancewa. So insha Allah a cikin wannan abun nan zan iya nuna maka kamar kimanin ₦100,000 da wani abu a iya kuɗin a dalar Amurka. Idan mai sauraro ya duba nan gurin ba, wannan dalar Amurka ne, wannan $100 ne. Bari nuna maka gani. Kaga $100, wannan $100 ne, ka gan shi, ka ganta $100, wannan $100 ce. Sannan wannan kuma ka ganta da kuma wannan $5 ne. Sannan kuma wannan 1 dollar ne. In ka duba wannan $1 ne, wannan ma dala 100 ce. Kaga wannan za ka ga $1 ne, ka gan shi $1, wannan kuma wannan $100. So insha Allah ba zan nuna maka ta ya ake ana samun kuɗi a harkar cryptocurrency. Harkar cryptocurrency legit ce, kuma harkar cryptocurrency ana samun kuɗi a cikinta. Idan kana so ka samu ka sanya harkar take, kamar yadda na riga ne bidiyoyi a baya, har ta sa nake dawo muku a baya yanzu ne muku bidiyo akan ya ake ana harkar cryptocurrency. Dan so tari kafin mu shiga cikin wannan abin ba lallai sai ka mallaki wasu abubuwa muhimmai kafin mu shiga cikin wannan abun ba. Na farko, kasance kana aiki da banki, walau kana amfani da Mastercard ko Visa card. Sannan kuma kasance ko wannan ma ba zama dole ba, saboda wannan dollar account inda kake gani ba, za ka gani dollar account. Bari nuna maka inda aka rubuta USD dollar, za ka gani, za ga anan gurin za ka gani USD dollar account. Ka gani, ga duba nan gurin za ga an rubuta USD dollar, ka gan shi, wannan USD dollar ne, ba shi ba ne. Za ga akwai suna a jiki, gashi nan za ga akwai suna a jiki. Insha Allah in ka bi na cikin irin wannan bidiyon, za ka koyi yadda za ka yi daga farko zan siyi cryptocurrency, ma'ana siyi wani coins na kuma siyar a gaban ka, na buɗe maka, na koya maka tun daga farko har ƙarshe. Don haka bidiyon zai zama mun episodes, zan yi muku 8 minutes ko 10 minutes by episodes. So wannan bayani ne akan abubuwan da zaka je ka nema. Na farko, ka je ka nemo voters card Maxima. Na biyu, ka je ka buɗe Kuda Bank. Na uku, ka je ka buɗe Wema Bank. Na huɗu, ka buɗe Robi idan kana da shi ma dai under Wema Bank. So idan kana da waɗannan ɗin ba, kana da voters card, kana da banda wannan ma a wuce da wannan, kana da ATM, sannan kuma ka buɗe online bank wanda za mu dinga amfani da shi ne mu saka kuɗi a cikinsa, mu je mu siyo coins a Binance. So ko ma dai a ina ne ma, ba ma a Binance ba, saboda ba za ka iya saka ATM ɗinka direct ka je ka siya coins a munan a nan ƙasar Najeriya ba. Idan ka zo a nan gurin ba, duk wannan da kake gani su ne details rabi kenan. Ina da wannan abu ya kai guda 14 under me, under harkar cryptocurrency. So idan kana so ka zama kamar rabi, kamar wanda ya fi ni, dan na fi so ka fi ni, amma zan dura maka yadda za ka yi ka je ka siyo cryptocurrency, ka ci riba kuma ka samu kuɗi a cikinsa. Ka bi ni a wannan kusa da zan dinga yi. Za mu playlist kamar yadda muke son mu tsatsara ainihin tsarin mu. Masu computer engineers ya haƙuri, insha Allah su ma za mu zo mu musu bidiyon su one by one. Haka za mu dinga bin abun layi by layi, kowa ya kasance na haka. Mutane suna mamaki, musamman wancan bidiyon da na yi withdraw din wayannan kuɗin, kuma mutane suna mamaki. To ai harkar cryptocurrency da kake ganta ba, abin da ya fi wannan ma za ka iya zuwa ka je ka withdraw abin da ya kai abin da kake da shi. Saboda nuna muku abin tun daga farko har ƙarshe ne, nuna muku abin gaskiya ne ake yin sa harkar cryptocurrency. Shi yasa nake so in koyar da ku, ma'ana in na koyar da ku ya abin yake kasancewa, in koyar da ku yadda za ku dinga harkar cryptocurrency legit way, ma'ana ka siyo ka siyar, ka siya ka hold up. Akwai harkar cryptocurrency kala uku ce: akwai mining, akwai earning, akwai hold up, sannan kuma akwai marketing. Marketing aka ce shine forex.
Ka sa kuɗi yanzu a kasuwa, ka leƙa gani ya hau bayan wasu 'yan mintuna, kamar yadda kake da system. Sai ma system irin wannan masu system zaka ga sun sa su a gaba suna ta zuba ido, a ga yana hawa a sayar, ana ganin ya faɗo a sayar. To ka bi a cikin wannan course nan ga na harkar cryptocurrency, insha Allah zaka sanya ake mana samun kuɗi, kuma zaka samu kuɗi legit way, ka samu ka withdraw zuwa account ɗinka. Insha Allah kuna bibiyar mu a cikin wannan channel mai suna Arewa Computer. Wannan bidiyon zai dinga zuwa episodes, san dinga muku su episodes. In suka zo episodes, idan mun yi, za mu zo mu fara mu zo mu bayani. Wannan bayani ne maka akan ya za me ya kamata ka je ka nema. Ka je ka nemi Kuda Bank, Wema Bank, normal account ɗinka, sannan kuma ka samu voters card. Dole kana da irin wannan baɗan zan iya ainihin taimakon ka da koyar da kai a harkar cryptocurrency. Wannan su ne form namu, ma'ana shine requirement da muke buƙata, abin da muke so ka je kai. So insha Allah za mu yi muku bidiyo akan kuma kamar haka insha Allah. So in ka riga ka yi wannan ayyukan da na requirement, ma'ana na ka tame su, zan zo in koya maka ya za ka yi ka siyo coin din, kuma ya za ka yi ka ci riba. Insha Allah ku dai bi mu a cikin wannan course da zamu ci gaba da muku a Arewa Computer. Bukatar mu kawai da Allah da bako wanda ya zo channel ɗin nan, baro sa muke da ya mana subscribing, sannan ya mana share din wannan bidiyo saboda kowa zai amfana insha Allah. Wannan ba wani abu ne ba, in dai ka ba course din su ba su computer engineer, mu mun tsara mun tsarin su, masu cyber security mun tsara mun tsarin su. Insha Allah za mu ci gaba da koyar da abin mu daki daki. Sannan wanda suke cewa an riga an fara, kai da baka join din a cyber security ba da kuke turo min text, ba na ji haushi ba ne, ba na fushi ba, kasafai nake fushi ba. Idan da kai join ba za ka faɗa ka ba. An riga an yi posting, an saka bidiyon su, really appreciating that suna yin bidiyon su. Ma'ana duk wanda ya riga ya biya ya yi ɗaya 600 ce kacal za ka biya a cyber security, za ka samu bidiyon da kake da buƙata. So insha Allah zan ci gaba da muku wannan bidiyon. Yau na muku bayani akan yadda yake ba mata ka je ka yi voters card na ATM, Wema Bank, Kuda Bank. Wayannan guda uku ka samu mun da su sun buƙatar su ne requirement da nake da buƙata. Insha Allah ka ci gaba da bibiya ta a cikin wannan shiri, komai zai kankama. Zan kuma nuna maka ta yadda za a yi ka zama cryptocurrency legit way. Dan na riga na bayani a wancan lokacin, mutane ba san menene mining ba, ba san me earning ba, kuma ba san me a airdrop ba. Waɗanda suke bibiya na sun san me airdrop, sun da sun riga an ba su sun yi mining da earning. Shi wannan earning da na sa suka yi a Telegram, idan ka yi shi za a kai withdraw zuwa wallet ɗinka. Wannan ya kira earning, wanda za a baka aiki, a ce kai wannan aikin misali, bayan kai wannan aikin sai a baka wannan kuɗin, sai kai withdraw. So wayannan abubuwan da kake gani a ciki, idan ka yi su, su za su baka damar cewar ka yi earning. Su ko mining zan saka under system, kamar da kake gani wayannan system da akwai, zan saka dinga mining, ka dinga withdraw. Akwai mining hold up, akwai mining a buga a kwashe, ma'ana kana mining kana cikin saidawa. Yau kai mining, yau za ka iya saidawa. Sannan shi kuma wancan earning kuma shi dama already dama an riga da wani contract ne ko kuma wani aiki za a saka kai. In kai wannan sai kai. To duk wanda da suka bibiye ni a cikin wayancan kwasa-kwasai suna turo min saƙon godiya, ni ma kuma ina godiya. Kuma ku sani cewa gobe in Allah kai mu za mu yi live streaming, dan duk wanda ba su ga wannan bidiyon ba, za mu ƙara bayani akan wannan bidiyon, za su gane menene ake a ciki, kuma me ba a yi ba, me suke da buƙata su yi, me za a yi musu. Insha Allah za mu tattauna da su akan live streaming, za mu tattauna da su. Dama suna bayani ya abin yake kasancewa. Sannan kuma na da wata sanarwa, mutane da suke ba su yi verification na Pi Network ba, su ƙoƙari su bibiyo wasu bidiyo ne guda biyu anan. Sannan kuma wannan tap to earn, ma'ana 24 hour da ake da buƙata ka zo ka dinga tap to earn, yana da kyau a cikin kana yin sa. An baka yin sa, lalle Pi naka bai ci gaba da haɓakawa ba. Saboda nake ta gaya mutane su ƙoƙari su dinga Pi, wasu dinga cewa su kama muna da matsala a Najeriya. Manya manya mutane suke Pi, ga gansu zaka sha mamaki. Amma mu gashi yanzu za ga mun baka da komai, sisi baka da ita, sai ka dinga scam. To me za a yi scam ɗinka? Ko an yi scam ɗin naka, kuɗi ka biya only fa kawai time ɗinka ne wannan da ka dinga tap earn shine ka samu ba. Bantana coin ba ƙarya ba ne ba. Lokacin da aka yi Bitcoin a Najeriya, a duniya na harkar Bitcoin, normal Bitcoin, ka san ai akwai Bitcoin, Litecoin, Ethereum, Dogecoin da sauransu. To ai Bitcoin shine ne the best wanda aka fara aka fi sani. So lokacin da aka yi, ana ganin mutane they are mad. Ya za a ce wayannan mutane suna mining wani iskan lambobi a ce za su samu kuɗi? Kada cika gwada surutu ne kawai, mu haɗa ku a bidiyo na farko za mu yi part 1, ya za mu buɗe wallet, kuma ya za mu mai verification, kuma ya za mu sai coin, ya za mu ci riba. Da haka nake cewa na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Arewa Computer ha sign out.